Shine misali na bayin bai'a ga Yazidu. Na haka kai ma wannan zamanin misalin ka, inda kana bin kai misalin abin da wato akan turban Imam Husaini ne, to ba za ka yi bai'a ga Yazidun zamanin ka ba. An fahimta? To kun ga wannan Imam Husaini ya bayyana dalilin da yasa ba zai bai'a ba. To don haka wannan abin sai wannan Imam Husaini, to tun da Yazid Muawiya ya mutu, ga Yazid kuma kowa ya san maɓannaci ne, mai wasa da aladu da karnuka, to yanzu nan wajibinsa ne ya tashi mai ya ceci al'ummar musulmai. Da haka me ya haddasa wani abun? Ɓacewar al'amura. Amma tashin, me manufan tashin? Shine kawo gyara. Ba mujarradin cewa wai ba zai bai a ga Yazid ba, a'a, bannan da Yazid ya killan Yazidu ga musuluncin nan shine yasa Imam Hussein ya ce to dole ya tashi yayi mai umarni da kyakkyawa ga hani mummuna. Amma dangane da kiran mutanen Kufa, sai mu ce a'a, shi mutanen Kufa ba za mu iya cewa wannan kiran mutanen Kufa za a iya sa shi a matsayin abin daga cikin abubuwan da suka sabbaba Imam Husaini yayi nahada ɗin, yayi tashin nan ba. Ba za mu iya cewa ba gaskiya. Saboda menene? Ai in mutanen Kufa sun ga Imam Husaini ne ya tashi, sai abin suka ga cewa a to ai ga wata dama, sai suka kira shi zuwa gare su. Ba wai sun kira Imam Husaini ba ne sai ya farka. An fahimta? Ba wai kamar yana zaune ba ne sai mutanen Kufa suka tura masa sako, sai ya ce ah, to tunda haka ne bari in fito. Da yawan mutane su fahimci wannan. A'a, shi Imam Husaini ya daman ya tashi yayi yaƙi ka zalunci da biɗa da abin da Yazid ya kawo, ya farka akan wannan, zai tashi yayi. To nan tashin da yayi ne mutanen Kufa sai suka ga abin nan ya burge, ya wani ake cewa ya yi faɗa akan abin da suke. Muna akwai shi'awa da mu wanda su suka ga su labarin sun musu Imam Husaini gashi ya tashi, gashi ya dai ya fito, sannan ya je mai Makka ma, gashi a Makka ana neman kashe shi, gashi sai suka ce cewa to bari su tura masa saƙon cewa suna kira a gare shi. Sannan suka yi magana da mutanen gari wanda ba shi'awa ba, akwai ƴan shi'a su suka fi da wannan, irin su Sulaiman al-Hadrami da sauransu. Sai suka kira to sauran al'umma cewa kuma ya kuke gani? Mutanen gari suka ce a to a da mu ma ba ma san Banu Umayya, mu ma da mu ba ma san Yazidu. Dan haka yanzu abin da ya kamata mu yi, shi wannan Nu'man bin Bashir dama shine mulki sarkin su a lokacin. Abin da za mu yi, to mu ma mun yi supporting a kira Husaini, da cewa Husaini shugaban Shi'a ne. An fahimta? To wannan shine abin da ya faru. Daga kaga me, ba kiran mutanen Kufa da sababa tashi Imam Husaini ba. Da Imam Husaini kuma har yawa jihar zuwa gare su, abin da ya faru ya faru, mutanen garin kuma suka juya masa baya, kuma da yawan shi'awan aka kashe su. Sannan sai mu koma dalili na uku, shine mai amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Daga cikin sababin da suka sa Imam Husaini ya tashi shine umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna, ko mu ce ma umarni da kyakkyawa nan da hani ga mummuna shine asasi, tushe na tashi Imam Husaini akan wannan kawo ceto ga al'ummar musulunci. Saboda Imam Husaini me yake cewa? Ma kharajtu, kamar ni ma kharajtu ashran wala batiran wala mufsidan wala zaliman. An fa kamar yake cewa ni ban fito a matsayin mai girman kai ba, ko mai ɓanna, ko azzalimi ba. Sai ya ce walakin, ya ce sai dai ni kharajtu, na fito ne li talabil islah, domin neman gyara, fi ummati jaddi, a cikin al'umman kakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa amuru bil ma'ruf wa ana amuru bil ma'ruf, kuma yi umarni na kyakkyawa, wa ana hanil munkar, kuma hani ga mummuna. Wa asira bi sirati jaddi Rasulullah, sannan in tafi akan me yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, in tafi akai, wa abi amirul mu'minin, sannan akan turban Imam Ali mu'minin.